Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Don haka ta kai ɗinkunanta inda ta san za a yi mata ɗinkin wane yaro. Ta kuma buƙaci a yi mata cikin sauri saboda ranar Asabar mai zuwa ne ɗaurin aure. Sati ɗaya tal kenan ya rage. To masu sauraro, mu dai koma masarauta. Ya saka jakadiya ta yi mishi kiransu don su tauna batun auren shi da za a ɗaura satin sama. Alawiya ce ta fara isowa saboda dama tana so ta shigar da tseguminta. Cikin minti 10 kowace ta iso. Bayan gaisuwa ɗan wasan da ya saba yi musu, ganin Alawiya bata ba da kai ba ya sa ya dube ta ce, "Alawiya, ko da damuwa ne?" Ta ɗan yi murmushi, "Me ka gani ne?" Ya ce, "Gani nai kamar da damuwa." "A'a babu, kawai dai na yi mafarkin za ka yi aure ne. Shi ne nake son in faɗa maka mafarkina. Sai dai ban san yadda za ka ɗauki batun ba." Kilishi ta ce, "Danƙari, lallai Alawiya dole ki amshi goron wannan mafarki. Kin ga ko da shi kenan ya rufe ƙofa. Ko ya kika ce Falmata? Wannan mafarki na Alawiya ai muna fata ne." Haba yaya, ita ma faɗa ne kawai ta yi, ko bugun ciki ne take ji, ta ji in yana da niyya. Yaushe kake maraba da kishiya, musamman irin ɗiyan fadawa? Hatta shi kanshi ya ji batun nata mai kama da biyu. Kin ga kuwa sai na ji ma Alawiya ta burge ni. Har ma zan yi mata kyauta domin ko abin alheri ta yi min fata. Allah ya sa ka yi mata kyautar kishiyar da ta yi mafarki, cewar Falmata. Amin ya Allah, kuma a ce ‘yar uwata ce ɗiyar bafade, in ji Alawiya. Kai, kishi manya, in ji Kilishi. To duk na ji na kuma gode muku, fatan aljanna, Allah ya biya bakinku. Alawiya ta yi saurin amsawa inda Falmata ta bi ta da harara ta ƙasan idonta. Yawa, dama ina da ƙorafi, Allah ya baka nasara, cewar Alawiya. Dama ko da na ga idonki na san da damuwa, faɗa min in ji ƙorafinki. An yi min wani abu ne wanda ya so hana ƙwayar ido na bacci a jiya. To Allah ya sani ba zan jure ba. Na yi nufin ɗaukar mataki a hannuna sai na ga rashin dacewar hakan. Na tabbata har ga Allah mulki kake bisa doron ƙasa kuma ba kama karya ba. To idan haka ne kai adalin sarki ne. Ashe ko bai kamata na ƙasanka ya zamo bara gurbi ba. Zan ɗauki komai amma ba zan ɗauki wulaƙanta tsohona ba don kawai yana bafade ba. Na zaɓi kare mutuncin shi fiye da duk wani abu da zan samu ko zan zama. Me ke faruwa ne? Ta sake ɗaura fuska ta zuba mishi ido kafin ta tsinka. An kira mahaifina jiya an ba shi wankin banɗaki saboda kawai ya haife ni, ni kuma na aure ka. Waye da wannan aikin? Ta dubi Falmata ta ce, "Matarka." A zuciye ya dubi Falmata ya ce, "Me dalilinki ne haka?" Ta ce, "Au, laifi ne don na saka bara na aiki? Ba baranki ba ne, baya daga cikin barori. Aikin shi ya zo yi ba barance ba." Ta ce, "A taka masarautar kenan. Mu a tamu barori da fadawa matsayinsu ɗaya ne." Ya ce, "To banda tamu masarautar da muke tsayar da adalci ga duk wanda ya raɓe mu da wanda muke mulka. Idan na fahimce ka, taku masarautar ce kaɗai adala. Kuma kana son cin mutunci na a gaban 'yar bafade. To ba zan ɗauka ba. Ya isa dan Allah, ba na son hayaniya. Me yasa za ki nuna min rashin ɗa'a ina magana kina yi? To kar in sake jin kin kira wani ko kin bashi aiki. Menene amfanin barorin da aka tara miki? Ko dama kin yi wani abu a ranki? To ba zan ɗauka ba. Dukkan ku nan sai na amsa tambaya akan yadda na zauna da ku. Sai kuma na amsa yadda na mulki al'ummar da aka danƙa amanar tasu a hannuna. Shin ke ba za ki tausaya min in sauke nauyin da ke kaina ba, sai ma ƙara ɗora min wani?" Ganin ran shi ya ɓaci matuƙa, ya sa ta danna tata kwarwar da ta ɗebo, ta koma kokawa da numfashi. A yi haƙuri, ba za a sake ba, cewar Kilishi. Ya dubi Alawiya ya ce, "Ki haƙuri don Allah, ba za a sake irin haka ba." Alawiya ta ce, "Babu komai, saboda shi baban na ga bai damu ba. Ko ya damu ai ba zai nuna ba, zan ba shi haƙuri shi ma. Na kira ku ne dama don in sanar da ku me wata buƙata ta faɗa in yi mishi. Ina kuma yi muku albishir da cewa zan rufe ƙofa.
Kilishi ta ce, "Da gaske?" Ya ba ta amsa da cewa, "Babu wasa." Alawiya ta ce, "Ashe dai lamarin ne Allah ya nuna min a mafarki. To Allah ya sa ta gari ce, ya sa kuma a dace." Amin ya Allah, na gode. Kilishi ma ta yi fatan alheri, ya yi mata godiya kafin ya dubi Falmata fuskar shi da murmushi. Ban ji naki fatan alkhairin ba. Ta ƙara haɗa fuska, a dole ita an ɓata mata rai. To me zan ce? Fatan alkhairi kamar yadda suka yi, ko kumallon ya motsa. To Allah ya sa gidanta ne, amma ni ban ga abin gayyar mata da yawa haka ba. Da ka yi haƙuri da ukun ma, ai sun wadata ko? Ya yi murmushi, haka ne, sai dai kin san an yi min tallar yarinyar ne a inda ba zan iya maidawa ba. Ni ma abin da na ce, ai duk kuɗin kun ishe ni. To ina girmama waziri. Waziri kuma, kar da ka ce min shi ne ya kawo maka ‘yar ka aura. Sarki ce, shi ne da kanshi. Ni kuma sai na ga bai dace in watsa mashi ƙasa a ido ba. Kin ga haka ai na datsa ƙofa ko? Har da gida ma ka datse. Ta faɗa tana taɓa baki. Ta miƙe ta bar wurin tun kafin ya sallame su. Suka bi ta da kallo, ya yi murmushi, ya jawo wasu ambulan ya miƙa wa Kilishi. Ga kuɗi sai ku sai abin da kuke buƙata. Ta amsa tana godiya. Ya miƙa wa Alawiya, gashi ki miƙa wa Falmata nata, ke ma ga naki. Kamar ta ce ya sauke mata nauyin kai wa Falmata nata. Sai kuma ta karɓa ta fito ta nufi sashenta, gabanta na ta faɗuwa. Ta kwaɗa sallama bata ji amsa ba. Sai ta kutsa kanta. Hawaye ne ke ta zarya a kan fuskar Falmata. Ta yi ɗan murmushi kafin ta sake yin sallama. Ta ɗago kanta ta game yin sallamar. Ta yi saurin tsuke fuska. Lafiya? Ta yi murmushi. Lafiya ƙalau, saƙo ne daga mai martaba. Gashi kuɗi ne na faɗar kishiya, ko in ce kishin laifi, ya ce in kawo miki. Ki mayar mishi ba na so. Ni na isa in mayar in ce ba kya so? Ai matsayina bai kai ba. To na faɗa sunana ɗiyar Bafade. A'a, wannan kam sai 'ya'yan sarauniyar Ingila. Zo ki fice tun kafin ki yi nadamar furucin ba tsararki ba ce ni. Na san haka, sai dai na cira miki tuta tun da har kika iya yin fushi da fushin wani. Me naki na sharar hawaye don za a yi mini kishiya? Ko kuka kike taya ni? To ai ni ɗin ban yi kuka ba, saboda na yarda da kaina da kissata kasasshiyar mace ce ke kukan kishiya. Ni kuwa nan wallahi kishiya ta yi ƙarya ta ga hawayena. Babban kishina shine mijina. Idan ko na gane ina da tasiri a zuciyar shi, to me zai dame ni? Ni ba na ma a layin matan da za su san ɗacin kishiya don ba ta gabana. Wanda ya sa fushi a ran shi zai mutu tun lokacin shi bai yi ba, bai kuma rage kowa ba, zai kuma mutu a yi wata. Isa da ƙasaita ba su yi rana ba, ina dalilin ƙuruciyarka a yo maka kishiya, musamman ma a dubi matsayi. Ta aje mata ambulan ɗin ta yi gaba abinta. Falmata ta yi tsaye tana rarrabe maganar da 'yar bafadan ta yi mata. Me yasa ta bar Alawiyar ta fita bata koya mata hankali ba? Hakan kuma hanya ce ta buɗe akan irin rainon da za ta riƙa kawo mata nan gaba. Ba kuma za ta ɗauka ba. Ta dafe kanta, hawaye na zuba kamar dai yadda ta yi a bangon littafin. To masu sauraro, mu koma gidan Inna. To masu sauraro, za fa ku yi haƙuri da karatun a haka saboda mura nake yi, amma ba corona ba ce. A'a, mura ce dai kawai nake irin 'yar mura nan da ake a lokacin sanyi. So shine nake ɗan yi, amma insha Allah komai zai tafi normal in Allah yadda. Amma dai ina fatan kuna jin daɗin karatun ma a haka, duk da dai sai a hankali, amma dai ku kwantar da hankalinku, ba corona ba ce. Mura ce kawai ta da ake ɗanyi ta lokacin sanyi, kuma insha Allah ita ma da sauƙi dan na sha magani. So gaskiya na ga ba zan iya jurewa ban kawo muku labari akan lokaci ba, shi yasa nake ci gaba da kawo muku karatu a haka. So da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu da kuma kasancewa da mu a cikin wannan littafi. To fa mu je dai gaba, amma ku kwantar da hankalinku fa, ina ƙara tuna muku ba corona ba ce. Mu je gaba. To masu sauraro, mu koma gidan Inna. Yawa dama kuɗi zan baka ka je ka yi wa gidanka fenti saboda nan da wata 2 za a ɗaura maka auren. Ya amsa da to, ta miƙo mishi kuɗin har 10,000. Ya godiya yana shirin tashi, ta tsaida shi. Shin na gwada maka kayan da Talatu ta kawo min? A'a, ya faɗa. To zo ka gani. Ya shiga ɗakin yana duban kayan. Lefe guda wai a matsayin kyauta. Amma ina sai na ji kamar kin ce akwati uku kika yi mata. Sai gashi ta baki biyar. Anya ba lauje a cikin naɗi?
Habibu ya ce, don ma baka ji abin da take faɗa ba. Wai ko budurwar ƙauye a yanzu akwati shida ake bata, bare ita da take da digiri 2 a kanta. Ai ni don dai ban isa in faɗa ba, amma yarinyar nan sam akwai gyara sosai a tare da ita. Sai dai ina ta kasa ganewa, ba kuma za ta gane ba. Abdallah ya yi barin ɗakin, ya yi addu'a a kan kayan, Allah ya sanya alheri. Daga haka ya bar gidan zuciya a cushe. Ya isa gida ya zayyane wa Sadiya yadda suka yi da Inna da kayan da Talatu ta kawo mata. Allah ya kyauta, abin da ta faɗa kenan, ta ja bakinta ta tsuke. Ya so ya shawarci ta akan yin fentin don ya ji ra'ayinta, to amma ganin ta yi fuska ya sa ya ƙyale ta. Ya san abin da ke cizon zuciyarta, har ya nufin sharewa da batun fentin, sai kuma ya ga bari ya ji ra'ayin nata. Idan baka yi ba kuma ai baka girmama maganar Inna ba. Kai kawai ko ba komai ai gidan zai haska. Daga haka ta ja bakinta. Ba shi da zaɓi, ya ba ta kuɗin. Ajiye min su, zan karɓa nan gaba. Ta amsa ta ajiye. Sai dai yanayin ranar zuciyarta a tushe take. Allah ya sani ta tsani auren nan. Sai dai ita kanta ta san ba ta da yadda za ta yi. Me makomarta idan Abdallah ya auro mata Talatun, wani irin zama za su yi? Ta dubi Baba Ɗahi da ya shigo da goro mai yawa, ya kuma tabbatar mata da aure ya ɗaura bisa sadakin kuɗi masu yawa. Ta sauke ajiyar zuciya, yanzu fa ita ɗin matar sarki ce ko? Zabba'u ta ɗaɗa mata duka a cinya. Me abin ajiyar zuciya Abida? Ta ce, bari kawai Zabba'u, ina tunani ne kawai, wai ni ɗin matar sarki ce. Tashi ma zaki daga Abida ki koma Gimbiya Abida. Haka ne fa, suka yi ta dariya. Sai dai fa ni Allah ya sani tsoron kishiya nake. Zabba'u ta yi saurin amshewa da cewa ga matan gidan sarauta da ƙasaita da jin kai, musamman idan aka ga kai ɗin ba kowa ba ne sai sori. Abida ta kaɗu matuƙa sosai kuma ta shiga uku. Mata uku shigarsu ba sauƙi ba ne, bari a gidan sarauta. Kar ki damu Abida, kowace mace da irin isarta a wurin mijinta, sai ki san yadda za ki kika samu mijinki a hannunki. Duk da dai abin yana samun asali ne da inda ka fito, amma idan mace ta san kanta to miji baya wuyar samuwa, musamman ke da yake kuna da Malam Dabo. Abida ta ajiyar zuciya, kin kosan ya bani wani taimako har na so maganin nasara. Me abin da ya ce? Ta ce a'a, sai kin faɗa. Ta ce wai sona yake har yana faɗar ai so ba ƙarya ba. In dai malaman tsubbun nan ne haka suke da shegen son mata. Da yawansu ma idan suka furta suna son mata to sai sun same su. Ni kam dai ba zai samu ba tunda a yau sai gidan sarauta zan kwana, zan huta da cizon sauran nan. Suka yi dariya ita da Zabba'u, inda Maryam ta shigo aka yi ta shagalin biki. Kaya na kece raini Abida ta yi ta sakawa, ta saka wannan ta fidda wancan. Abincin ma an ci mai kyau, da nama kala biyu, ga na shanu ga na kaji. Inda dare ya kawo kai ta soma tafiya gidan miji. Mahaifiyarta ta kira ta, ta iso ɗakinta ta zuba mata ido kafin ta soma magana. Da farko dai zan ce da ke ki tsoraci Allah a dukkan wani abu da za ki yi. Aure kalmar shi tana nufin bauta. Ita kuwa bautar Allah ba a yinta sai da juriya da haƙuri. Abu ɗaya tak zan ce da ke shine, ki dubi Allah a komai idan za ki yi, ki zauna da mutumin nan domin Allah. Haka ma matan da za ki iske, ki ɗauke su tamkar yayyanki, ki kuma yi musu biyayya. To idan kika yi haka ko shakka babu za ki zauna lafiya. Idan ko kin biyo saƙar zuciya to kin ce, to sai kin zo kin ce ni ɗin nan na faɗa miki. Albarka ta bibiye ki ke da aurenki. Sai ta ji idonta ya kawo ruwa. Na gode inna, ki min addu'a da fatan alheri, zan tafi. Ta ce, to Allah ya baki haƙuri da juriya. Haƙuri shine jimlar aure. Da haka aka ɗauko Abida aka nufo gidan sarauta. Al'amarin Falmata kuwa tana tsaye bakin tagar ɗakinta wadda ake iya hango sashe-sashe na gidan sarautar. Manufarta ta tsayawa a bakin tagar shine don ta hango kalar mutanen da za su kawo amaryar sarki. Ta zaƙu ta ga kalarsu, shin 'ya'yan iko ne ko ko na Malam Shehu irin ɗiyan Bafade. Allah ya yi ta mace mai matsanancin kishi. Cikin rashin sa'a Alawiya ta zo gilmawa da nufin isa sashen mai martaba, kasancewar ranar tata ce, carab idonsu ya gamu. A take kuma ta hasaso manufar Falmata, ta ƙare mata kallo.
Tare da bushewa da dariya kafin ta jeho arashi. In dai aikinka za ta yi tono, tana gab da tono wuƙar yanka ta. Ta yi gaba tana murmushi. Kalaman nata sun shiga Falmata matuƙa har ta yadda da batun na Alawiya. Tana shirin sakin labulayen ne ta jiyo ƙugin motoci wanda ya taho da wata yamutsawa da 'yan kayan cikinta suka yi. Saboda ƙarfin hali sai ta gyara tsayuwa tana ƙarewa motocin kallo. Da yawa motocin na musamman ne, har ma da wadda mai martaba ke shiga, wato mai gudun jirgin sama. Ta ƙurawa motar ido inda ta ga amaryar ta fito, kayan jikinta take duba. Babu ƙarya ta yi ado na zarta sa'a da sutura ta kece raini. Kenan dai 'yar gidan iko ce. Tana kallo suka ɗoru a sashen da ya zamo na amarya. Cikinta ya yi wata yamutsawa wadda ta rasa gane shin kishi ne ya yi mata sanadi ko ko amarya ce ta firgita ta. Da sauri ta saki labule ta nufi banɗaki. Kai su kishi manya. Washe gari aka yi walima, taro ya watse. Bisa kyautatawar Sarki Abdurrahman, kowa ya tafi da kyauta ta girgiza zuciya. Tana zaune bisa gadonta da ya gaji da haɗuwa. Zabawu da Maryam har da ma Bintoto, jakadiya ta iso da kuɗi da wani faranti wanda yake naɗe da ƙyalƙyali ta miƙa wa su Zabba'u. Ga abin sayan baki, ku yi haƙuri, ina fatan ban takura muku ba idan na ce kwa iya tafiya. A'a, babu komai ranki ya daɗe, Bintoto ta faɗa. Suka miƙe suka yi wa Abida bankwana. Ta sake shigowa da wasu barori kusan su 10, biyar daga cikinsu suna ɗauke da manyan farantai wanda suke naɗe. Jakadiya ta zube a gaban Abida da ke lulluɓe da mayafi. Allah ya baki nasara, ga kayan siyan baki na daga mai martaba. Ya ce a yi miki sannu da gajiya, ga kuma barori nan su 10 waɗanda za su yi miki hidima. Idan kuma ba su ishe ki ba, to a ƙaro miki da wasu 10. Tamkar Abida ba za ta tanka ba kafin ta ce, a faɗa wa mai martaba na amsa, ina godiya. Barori kuma 10 sun yi min kaɗan, a ƙaro min wasu 10. Da sauri ta amsa da, to zan isar da saƙo yanzun nan. Ba rufe minti 5 ba sai ga wasu barorin su 10 sun bayyana, 20 kenan. Jakadiya ta yi ta shigowa da kayan siyan baki tamkar shago za a buɗe. Abida dai na rufe cikin mayafi, inda a take ta ba wa barorin nan aikin da kowacce za ta riƙa yi. A take suka amsa, da sauri kuma suka bar wurin. Ta yaya lulluɓinta ta shiga buɗe farantan nan, talo-talo ne a banƙare wanda aka yi wa gashin albasa da tumatir. Ba ta tsaya jiran angon ba ta dira a kan naman, sai da ta yi ƙyat kafin ta sha madara da lemo, sai kuma ta buɗe kayan farantin, shi kuma 'ya'yan itatuwa ne dangin su inibi, roman, beach, tuffa da wasu abubuwan da bata san ko sunansu ba. Su ma sai da ta ci kowanne kafin ta ture gefe ɗaya, shi ma saboda ta ji cikinta babu wuri. Da sauri ta haye gado ta mai da rufarta. Jakadiya ta shigo ta sanar da ita ga mai martaba nan shigowa. Fitar jakadiya ya ba ta damar ƙara fesa turare da sauya kaya irin na gidan iko. Can ta jiyo kwakwazon dogarai suna yi wa sarki kirari kafin ta ji sun yi baya alamar shi ya doso sashen. Takun shi kaɗai ya tabbatar mata da ya shigo ɗakin. Kanta yana duke ta ɗago ta dube shi yana zaune a kan wani tuntu. Fuskar shi da murmushi yana kallonta. Ta motsa labbanta. Allah ya taimaki sarki, ina yi maka barka da zuwa. Sarki ya amsa da cewa ina godiya amarya. Ai na ɗauka tsadar bakin za ta sa in kasa siya, duk da dai jakadiya ta siyar min. Ta ce, ai wancan na jakadiya sharar fage ne, yanzu ne za ka siyi baki. Ya ce, ni na san bakin amarya irin ki dole ne ya yi ɗan karen tsada, don haka zan ba da ko nawa ne matuƙar za a sallama min. To shikenan, tunda za ka biya komai tsada. Ta jawo farantin kayan itatuwan, ta zube mishi a farantin tangaran, ta turo mishi, ta kuma zuba mishi madara. Ya ɗan ci kaɗan ya sha madarar kafin ya umarce ta da ta ɗauko alwala suka gabatar da sallar nafila. Ni kuma jarumi El Najib, ko da na ga an gama sallah sai na yo baya, sai na koma ɓangaren Talatu. Ta dube ta tare da bushewa da dariya. Wai ke Talatu, don Allah wani irin aure kike shirin yi? Ta ja tsaki. Bari na kawai Sharifa, ni kaina ban san wani irin aure zan yi ba. Wai na faɗa miki kayan takaicin da aka kawo min a matsayin lefe? A'a, baki faɗa min ba. Akwati 12 ko 24? Ta tambaya da shegantaka. Ba son je kike ba tunda kike min iya shege. A ina zai samu akwati 12 ko 24 in ba mashin ɗin kaba-kaban zai siyar ba?
Wani irin kabo-kabo? Kar da ki ce min ɗan acaɓa ne. Talatu ta ce, to ya zan yi tunda iyayena sun ba da ni gare shi tamkar sun gaji da ganina. Tabɗi, amma ko da kin faɗi ba nauyi. Duk adonki da ƙwalisarki ki ɓige da auren ɗan acaɓa? Haba haba, na taya ki baƙin ciki gaskiya. Yo da ɗan acaɓa ai gara ki auri lakcara ɗin can mai nacin tsiya. Haba dai lakcara, ai ni wallahi na zarta ajin shi, tsoho ne fa. Ta ce, to da dai ɗan acaɓa ai gara tsohon. Talatu ta ce, kin ga Sharifa, mu bar batun nan kawai. Ko ba komai na taɓa son Abdallah tamkar in haɗe shi. Matsalar shi biyu ce, talauci da matar shi wadda tana tafe yana binta, su ne kaɗai matsalar. To in haka ne me zai hana ba za ki buƙaci ya rabu da matar ba? In ya so sai ki sa daɗi ya ba shi jari ya yi sana'a, mai yiwuwa ya dawo sharafin shi. Talatu ta zuba mata ido. Kin ko kawo shawara ‘yar uwa, haka za a yi kishiyar me. Haka suka rabu, Talatu ta dawo gida da nufin ta sanar da daɗi abin da Sharifa ta sanar da ita. Sai dai kuma ta iske lamarin ya sauya salo saboda daɗin ya dawo da bikin sati mai zuwa. A cewar shi bai ga dalilin da Talatun za ta ce sai an yi hutun makarantar ba. Ta dubi daɗi, yanzu daɗi nan da Asabar za ka ɗaura min aure? Eh, haka na ce, don ban ga dalilin da za ki zauna min a gida ba. Alhalin ga miji kin samu, bokon banza da har ta fi aure? Wani ihu ta kurma tare da zundumawa da gudu zuwa ɗakin momi ta faɗa mata abin da daɗin ya faɗa mata. To ni me zan ce? Zuwa yanzu Talatu ya ci a ce kin gane mun fi son ki aure fiye da bokon da kika runguma. Kai ne dai na shiga uku. Wai dama haka mace take fuskantar ƙalubale a gaban iyayenta idan ta girma, ko dai ni ce ban yi dace ba? Uwar ta bi ta da kallo baki buɗe. Tashi ki fice daga ɗakin nan. Ta rasa tashar kama. Lallai kuwa ranar Asabar sai ji ta daɗin ya ɗaura auren saboda haushi da takaici. Ko su Sharifa bata sanar da su ba. Da dare daɗi ya kira ƙannan shi biyu mata da na momi ya ba da motar shi don su yi wa Talatu rakiya zuwa gidan mijinta. Idonta ko ɗis babu na hawaye saboda baƙin cikin ya fi gaban hawaye, ko kuka ba ta yi ba. Bata ji baƙin ciki ba sai da motar ta faka a ƙofar gidan Abdallah suka shiga ciki. Gidan a tsaftace sai tashin ƙamshin turaren wuta yake. Sadiya ta amsa sallamar su. Ko kusa bata zaci cewa amarya ce ta iso ba. A ɗage Talatu take duban Sadiyar. So take ta gano aibunta amma ta rasa ta inda za ta hango muni ko aibun Sadiyar. Inna Lariya ƙanwar babanta ta tsinka da cewa amarya muka kawo, ina ne ɗakin da za mu saka ta? Sadiya ta dubi Talatu wadda take zaton ita ce amaryar. Da sauri ta tashi ta buɗe ɗakin. Babu komai a ciki, a share yake. Ta ɗauki tabarma ta shimfiɗa suka shiga a ciki. Sai da Talatu ƙin zama ta yi a kan tabarmar. A nufinta ba za ta zauna a kai ba saboda kar ta kwashi tsiya. Su inna lafiya suka yi bankwana suka bar gidan. Ita ma Sadiyar bata kuma bin ta kanta ba. Sai can wurin 9:30 ya shigo ba tare da ya san me ke faruwa ba. Ya buƙaci a bashi abinci. Bayan ya yi wanka aka kawo abincin. Bayan ya gama ta sanar da shi amarya ta iso. Ya kaɗu da jin abin da ta faɗa. Da sauri ya tashi ya isa ɗakin inda ya iske Talatu zaune ƙasa dirshan. Ta dube shi ta watsar. Ya isa inda take. Yaya kika zauna a ƙasa? Ta ce, ai gara ina ƙasan. Turɓaya kurum zan kwasa. Ya fahimce ta tsaf amma sai ya basar. Amma dai da kin hau kan taburmar zai fi ko? Ba zai yiwu na san mutum tafe yake tsiya na bin shi ba kuma ya ban abin shi wanda tsiya ta zagaye in karɓa ba. Maganar ta shige shi har ya kasa tankawa. Ya fita abin shi. Ta rako shi da harara da tsaki. Haka ta kwana ido biyu. Tun da safe aka zo aka kawo wa Talatu kayan ɗakinta irin na gidan iko aka jera mata. Haka kuma da safe ne Abdallah ya samu saƙon kiran inna. Ya garzaya wani abu ya yi ta hajijiya da Sadiya wanda ta rasa gane ko na menene. Abu ɗaya ta tsayarwa ranta shine kishi. Haka ta yi ne ba tare da ta iya bambance wacce duniyar take ba. An yi walima tare da ƙauyen amarya, Zunnura da Bintoto da Maryam, inda suka kule a ɗaki suna ta zantukansu. Can da dare Abdallah ya shigo da ledoji a hannun shi. Wani abu ya soke zuciyarta sai ta ji ɗan cikinta yana zullu. Me yake nufi? Kayan siyan baki ne ya shigo da su don ya nuna mata zai shiga ɗakin matar shi? Kar da yaudarar ta yake yi yana son amaryar shi. Ga ma tabbas har ya fara ɓare-ɓare. Ga mamakinta sai ta ji mararta ta ɗauki ciwo mai tsanani. Ta yamutsa fuska tare da cije leɓe. Ya kula da halin da take ciki.
Yaya dai Sadiya? Sai ta ji kamar ya mare ta saboda haushin shi da take ji. Ta durƙushe suna kokawa ita da numfashinta. Ya kamo ta. Sadiya ko haihuwar ce? Ta gyaɗa mishi kai. A jikkace da sauri ya fita, mintuna kaɗan ya dawo. Cak ya ɗauko mota. Aka saka ta a mota sai asibiti inda amarya Talatu da ƙawayenta su Zunnura suka yi turus saboda su ango suke jira. Ya zo ya ba su kuɗin siyan baki, sai gashi ya zo amma ba ta su ɗin yake ba, ta matar shi yake. Lallai Talatu kin zama sori. Me hakan yake nufi? Matsalar auren mijin wata kenan. Ina amfanin irin haka? A ce a daren farkonka an ƙetare ka an tafi asibiti? To mu kan wucewa za mu yi, ma dawo gobe mu karɓi kuɗinmu. Duk da dai na san ba wata tsiyar za mu samu ba. Lallai ban taɓa ji ba, wai mace da sunan Isa. A ɗauki darenka na farko a kai shi asibiti wurin kishiya. Tabɗi! Sai da suka tabbatar sun ɗora Talatu ta kuma hau kafin suka bar gidan. Suka ƙara jaddada mamakinsu akan wulaƙancin da wai aka yi mata tun yanzu ma kenan. Ina ga tafiyar ta yi tafiya. A ɗakin haihuwa mata ne abin tausayi. Abin tausayin ma sai ka ji abin da ke faruwa ga masu naƙudar. Wata kuka, wata ambaton Allah. Yayin da wata Kirista ta cika ɗakin da ihu, ihu take ta kurmawa, babu wacce ta damu da ‘yar uwarta. Kowaccensu fatanta bai wuce ta samu Ubangiji ya raba su lafiya ba. A gefe ɗaya kuma Sadiya babu abin da take sai kalmar shahada, domin kuwa abin da take gani mai naƙuda ƙafarta ɗaya a duniya ɗaya kuma a lahira. Don haka ta damƙi kalmar shahada. Allah da ikon shi ta haihu ɗanta namiji, yayin da Kiristan nan ta ga daga bayanta Sadiyar ta zo gashi kuma ta dire. Sai ta yi maza ta watsar da ihun nata, take ta cafki kalmar shahada saboda ta ga ita Sadiyar ta yi ta faɗa. Aiko ta kama faɗin la ilaha illallahu. Allah mai jin ƙan bayan shi, ba ta rufe minti 2 da furta kalmar ba ita ma ta haihu. Sadiya ta yi murmushi, Allah abin godiya. Nurse ɗin ta ce, Allah ya sake fahimta har ki rabauta. Ta fara gyara yaron Sadiya, sai dai babu kayan tarbar jariri. Ta dube ta, ke da wa kika zo? Ta ce, mijina ne, sunan shi Abdallah, yana nan waje. Da sauri nurse ɗin ta fito, sai Safa da Marwa mazan da suka kawo matansu suke yi, duk suka zuba mata ido. Fatansu ta ce da su matansu sun sauka. Waye Abdallah a cikin ku? Da sauri ya amsa, gani nan. Ya bata amsa, matarka ta sauka, sai ka kawo kayan bebi. Das ya ji gaban shi ya sara, domin kuwa bai zo da komai ba. Haka kuma babu ko sisi a cikin aljihun shi. Duk sai ya ji wani kunci ya dabaibaye zuciyar shi. Nurse ɗin ta ce, idan baka zo da su ba, akwai wani shago a nan bakin asibitin suna sayar da komai. Kana iya shiga ka siyo. Kafin ya motsa, wani mutum a kusa da shi ya jawo ledar da ke kusa da shi ya miƙa wa nurse ɗin ya ce, ɗauki duk abin da kike buƙata, ki saka ma nashi ɗan, tunda dai Allah ya raba lafiya to alhamdulillahi. Da sauri ya dubi mutumin yana faɗin, na fa gode, Allah ya ƙara rufe asiri. Mutum ya ce, a'a babu komai, yi min fatan nema tawa ta sauka lafiya. Nurse ta gyara yaron aka mai da su ɗakin hutu. Yana riƙe da yaron yana kallo inda haushin shi yake ɗamfare a zuciyar Sadiya. Sai kuma sai ta ga ai inda amaryar shi na da matsayi a zuciyar shi da bai banzatar da daren farkon su a asibiti ba. Don haka ta basar. Sai da gari ya waye aka sallamo su, ya ɗauko ta a mota suka yo gida. Kamar ta tambaye shi inda ya samo motar, sai kuma ta yi gum da bakinta suka iso gidan inda suka iske Inna a gidan. Da sauri Sadiya ta zube ƙasa tana gaishe ta. Ta bi ta da wani kallo ba tare da ta amsa gaisuwarta ba. Yana rungume da jaririn, ya sunkuya yana gaishe ta. Ta kalle shi a sheƙe ta ce, tun yanzu tafiya ba ta nisa ba har ka fara nuna min ban isa da kai ba? In ban da ma rashin adalci a daren ku na farko ka yasar da yarinya ka bige da asibiti sai yanzu ka dawo? Ya ce, ki haƙuri Inna. Ciwo ai ya kau da komai, naƙuda fa. Eh, ai gara ka tunatar da ni tunda ban taɓa yi ba. To bari ka ji, kwana 8 za ka yi duk da ka ɓata wa Talatu daren farkonta. Don haka kwana 8 za ka yi mata a maimakon 7. Talatu ta ɗago labule ta coge a bakin ƙofa. Ai ina in dai so ake in zauna a auren nan to tabbas a san biri a san gata. Na rantse da uwata ba zan taɓa zama a gida ɗaya ba da tsiya ba, bare har in gogi tsiyar. Idan dai da ni za a zauna sai a sallame ta ta yi gaba, idan ko da ita zai zauna to ni a sallame ni na yi gaba. Ina ta dube shi ta ce, to kaji me ra'ayinka akan maganar Talatu? Ya ce, to ina me kika gani? Ta ce, Sai ka kama mata gida, don ko ni ban goyi bayan ka haɗa su gida ɗaya ba, don ba matsayinsu ɗaya ba. Haba inna, ta yaya Allah ya rufa min asiri? Ina da gida a ce kuma sai na kama haya. Idan dai ba za ta iya zama a gidana ba, to ƙofa a buɗe take. Ba zai yiwu ba, sai dai kai ka san abin yi, amma Talatu aurenku da ita mutuka raba ne. Ko bayan raina ban amince ka rabu da ita ba, bisa tilas ka kama mata haya ko ni in yanke hukunci na a ƙarshe, ka gane? Ya gyaɗa kai, na gane inna. Ta juyo wurin Talatu da ke ta kaɗa ƙafa cikin sababi. Ki haƙuri Talatu, ki bani sati ɗaya insha Allahu za a yi miki yadda kike so. Ta wani wa innar harara ta koma ɗakinta tana huci. Ya miƙa mata jaririn. Gashi ke mishi addu'a inna. Ta dubi jaririn, ta kuma dube shi bata ce komai ba. Ta yi gaba abinta. Ya sha mamakin uwar tashi, me ke shirin ruɗa ta. Ya ja jiki ya shiga ɗakin Sadiya inda ya iske ta ta rabka tagumi cikin damuwa. Ki yi haƙuri don Allah, kar ki sa damuwa a ranki, babu yadda ƙaddara ba ta zuwar ma bawa. Ta share hawayenta ta karɓi jaririn da ya fara kuka. Da haka ya tashi ya bar gidan inda Talatu ta ga wulaƙancin nashi ya yi yawa, ba kuma za ta ɗauka ba. Ba ƙaramin yaƙi da zuciyarta ta yi ba wurin bashi magana akan ya shiga ɗakin Talatu. Sai dai karɓar da Talatun ta yi mishi ya sa bai ko bi ta kanta ba. Ya yi kwanciyar shi bisa doguwar kujera. Washe gari Litinin ta yi shiri, ta dube shi a ɗage ta ce, zan je makaranta. Mai yiwuwa inda 4 ko 6 na maraice. Bata saurari cewar shi ba, ta yi ficewarta cikin shiga wadda ko budurwa sai haka. Ya yi shiru yana tufka da warwara. To masu sauraro, mu koma gidan sarauta. Kwananta 7 tana ɓarje amarcinta. Za ka yi mamakin yadda ta canza, tamkar an saka ta a inji an sauya mata fata. Ta yi haske da ƙiba, hutu ya nuna kanshi, komai yi mata ake, gashi kuma ta yi nasarar mallakar mai martaba a hannu. A yau take fita daga kwananta 7 inda za ta miƙa aiki ga Alawiya. Inda Falmata ta so a ce ita ce za ta karɓi girkin, ko don ta cusa wa mai martaba abin da ke cizon zuciyarta, kishi. A cikin kwana 7 ɗin da ta yi a gidan sarautar, ba ta taka sashen kuwa ba. Su ma ɗin babu wanda ta yi karambani, duk da Falmata ta so kwatanta hakan, ko don ta gano kalar matar sarkin. Tana zaune barori kewaye da ita, wasu na ta aiki, wasu na ta faman ja mata yatsu. Jakadiya ta shigo, Allah ya taimake ki, saƙon kira daga mai martaba, ya ce a sanar da ku. Sai da ta jima kafin ta ce, to ga nan zuwa. Fitar jakadiyar da daɗewa ta nufin amsa kiran. Ta tashi ta feso turare tamkar an yi ɓarin turaren a jikinta. Ta sauya kaya na ƙasaita, su uku duk sun isa, ita kaɗai ta rage. Ta shiga da siririyar muryar sallama. Gaba ɗaya suka ɗago suna zuba mata ido. Ita ma ta bi su da ido tana kallo, sai dai zai yi wahala ka iya fassara kallon da abu ɗaya. Da sauri ta kawar da kanta ta isa, ta zube tana gaisuwa ga sarki. Ta zauna kusa da Kilishi ta yi musu gaisuwa a jimlace. Kilishi da Alawiya suka amsa, akasin Falmata da bata ko sake kallon ta ba. Mai martaba ya yi musu nasiha akan su zauna lafiya, ita kuma Abida ta bi na gaba da ita. Ta amsa a ladabce, da haka ya sallame su suka miƙe suka fito. Alawiya ta dubi Abida, gaskiya Abida kina da kirki, ga ki kuma irin matan nan ne da ake kira wanke hannu ka taɓa. Gaske na ga mai martaba duk ya kiɗime. La, Abida ta faɗa tana jin kunya. Anti Gimbiya da zolaya kike? Babu zolaya sai gaskiya, ki kuma tambayi yaya Kilishi. Kilishi ta yi murmushi. A'a babu ruwana, kun fi kusa. Takaici ya sa Falmata saurin faɗawa nata sashen. Abida ta taɓe baki. Amma fa matan nan na ga tana jin wani abu wai shi kishi. Share ta Abida, kin ji? Da sannu za ki gane ta. Ta ce, ta ji da shi don ni ba sa'ar ta bace. Sani ne ba ta yi ba. Alawiya ta ce, share ta kar ma ta zauna a ranki, miji ne dai an aura, ba shi kenan ba? Wallahi kuwa. Da haka kowace ta shige sashenta tana jin kanta. To masu raro, mu koma gidan Anti Kwalba mu ji me yake faruwa a can, yaya kuma labarin yaranta waɗanda suka dawo a jikkace har ta sa likita ya zo duba su.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.